Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Mu duba mu ga yadda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi bayanin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma yadda ya yi bayanin munafukai. Allah Subhanahu wata'ala da ya tashi bayanin sahabbai sai ya ce: "Thumma anzala alaikum min ba'd al-ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum." Duba kalmar minkum. Saboda haka daga cikin ku wasu suna gengedi. Sannan da ya tashi faɗar ɓangaren munafukai sai ya ce: "Wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum." Bai ce minkum ba, dan ya nuna maka cewa waɗannan duk da ana gauraye da su, ana haɗe da su, munafukai ne, ba sa cikin sahabbai. Dan ya nuna maka cewa shi munafiki, munafikin da ya rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da ya rayu tare da shi a cikin sahabbai, baya daga cikin ɓangaren sahabbai, baya daga cikin ɓangaren sahabbai. Saboda haka ba daidai ba ne a ce ga munafukai ka riƙa cewa cikin sahabbai akwai munafukai. Qur'ani yayi maganar munafukai, za ga cewa ma mun bi addinin shi a kullum sai a gashi nan Allah ya saukar da "Iza ja'akal munafiqun". Ce ina me yasa Allah ya saukar da? Saboda a cikin sahabbai akwai munafukai. Wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun wa min ahli al-madinati maradu da minkum. Amma a nan sai ce wa ta'ifatun qad ahammatu anfusuhum, ba sa daga cikin ku. Koma baya ayar da Allah Subhanahu wataala yayi magana a cikin wannan sura, idh hammat ta'ifatani, sai ce minkum an tafshala. Idh hammat ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ce ka tuna lokacin da wasu ƙungiyoyi guda biyu, sai ce daga cikin ku, sai ce daga cikin ku, saboda Banu Salima ne, kamar da muka karanta a tafsirin, Banu Salima ne min al-Khazraj da Banu Haritha min al-Aus. Waɗannan dukansu muminai ne, sahabbai ne. Shi yasa Allah ya ce minkum, shi yasa Allah ya ƙara da cewa wallahu waliyuhuma, Allah ne majibincin su. Suna jin daɗin saukar wannan ayar saboda Allah ya ce shi ne majibincin lamarin su. To kaga da yake a nan Ubangiji Subhanahu wataala yana magana akan sahabbai ne, wani ɓangare na sahabbai waɗanda suka kusa su ansa huɗubar da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya riƙa yi na cewa me zai sa ku tafi, ku fita wannan yaƙin? Ba fa ma yaƙi za a je ba, kawai za a je shawagi ne a dawo. To har suna ƙoƙarin su karkata su bi shi. Shine Allah ya ce: "Idh hamma ta'ifatan minkum an tafshala." Wasu ƙungiyoyi guda biyu daga cikin ku sun yunƙurin, sun yi niyyar wato su juya da baya. Wallahu waliyuhuma, Allah ne majibincin su. Saboda haka waɗannan suna cikin sahabbai, suna cikin muminai. To amma munafikai ba sa ciki. Shi yasa a nan Ubangiji bai ƙara da minkum ba. Allah Subhanahu wataala ya nuna cewa sahabban Annabi daban, munafikai daban. Allah ce: "Wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun." Suna rantsuwa da Allah cewa suna cikin ku, suna tare da ku. Allah ce: "Wa ma hum minkum", ba sa tare da ku, walakinnahum qaumun yafraqun, sai dai mutane ne kawai matsorata. Saboda haka Ubangiji ya ce ba sa cikin ku, wa ma hum minkum. Saboda haka munafikai ba sa cikin sahabbai. Kamar yadda Allah ke cewa: "Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum." Baka ga waɗanda suke jibintar mutanen da Allah ya fushi da su ba? Su ne Yahudawa, suke zuwa suna rungumar su, suna cewa nasu ne. Ma hum minkum, su waɗannan ba sa tare da ku, wala minkum, ba sa tare da Yahuda. Yahuda ba su yadda su Yahuda ba ne, to kuma ku yarda cewa ba cikin ku suke ba. Saboda haka munafiki ba a ɗaukan shi, ko da yana gauraye da muminai da sahabbai, yana cikin sahabbai da jikinsa da gangan jikinsa, amma ba wani ɓangare ne na sahabbai ba. Akwai hadisi a cikin Sahih Muslim, ɗan Shi'a da karnukan farautarsu suna yawan kawo wa wasu daga cikin ‘yan uwa ahlus sunna shubha da shi. Yana cikin Sahih Muslim, wanda Annabi yake cewa: "Fi ashabi 12 munafiqan, thamaniyatun la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamal fi sammi alkhiyat." Har zuwa ƙarshen hadisi. Annabi ya ce fi ashabi, A cikin sahabbaina akwai munafukai suna nan 12, takwas daga cikinsu ba za su taɓa shiga aljanna ba sai idan igiya za ta wuce, abin da raƙumi zai wuce ta cikin kafar allura, sai idan raƙumi zai wuce ta kafar allura. Zai ce to gashi nan Annabi ya ce fi ashabi, cikin sahabbai akwai munafikai. Da yawa wasu sukan yi tiris idan an kawo musu wannan, ce fi ashabi, amma a duba larabcin cewa yi fi ashabi ko ya ce min ashabi, akwai bambanci. Fi ashabi, sahabban da a ciki ake su zaure suke cikin sahabbai, kamar yadda waɗannan da suka fita tare da Annabi yaƙi ai duk suna da, amma Annabi ya ce min ashabi, babu ruwaya min ashabi, saboda cikin sahabban Annabi ba munafukai, amma a cikin su a wanda suke zazzaune ko suke ake sallah da su, ba suna zuwa masallaci Annabi ana sallah, wala yatuna salata illa hum kusala wala yunfiquna illa hum karihun. Ai suna zuwa sallah, ana yi suna sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za fita jihadi kuna ji tare ake fita da su. In aka ce a dan kawo abu na sadaka sukan kawo duk da ransu baya so. Wala yunfiquna illa hum karihun. Saboda haka ana suna nan gauraye da su. Da haka Annabi ya ce a cikin ku su sahabbai akwai munafikai, ba yana nufin wani ɓangare na sahabbai munafikai ba ne. Da haka yake nufi sai ya ce min ashabi. Amma Alqur'ani ya ce babu wannan, babu wannan, ba minkum ba ne, su ba sa ciki. Shi yasa a wata ruwayar Muslim yana kawo wannan ruwayar, a ƙasanta sai ya kawo lafazin fi ummati maimakon fi ashabi, sai zo da lafazin fi ummati dan ya fassara maka fi ashabi din da yake nufi. Saboda haka ba yana nufin cewa wani ɓangare na sahabbai ba, da in ɓangaren sahabbai ne sai ya ce min ashabi, ba fi ashabi ba. Amma min ashabi rasulillah babu munafiki. Munafiki kuma laysa min ashabi rasulillah. Don Allah subhanahu wataala yana cewa ma hum minkum wala minhum, yana cewa innahu wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum. Saboda haka ba sa daga cikin sahabbai, amma suna gauraye da sahabbai, ana tare da su. Shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. Sai Allah ya faɗi halin da waɗannan munafukai suka zanto a cikinsa a daidai wannan mawuyacin lokacin da ake ciki. Ya ce wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yazunnuna billahi ghayra alhaq. Suna yi wa Allah zaton da ba gaskiya ba, suna yi wa Allah zato zace na ƙarya, kamar yadda aiki ne na mutanen jahiliya, yayin da suka ga irin wannan wato farmaki da kafirai suka kawo musulmi, da irin wannan ƙwarya-ƙwaryar nasarar da suka samu, da irin kisan da aka yi wa muminai, sai suka kama zaton cewa addinin ma ya zo ƙarshe, zai ma gushe, kuma ba ranar da sahabbai za su yi nasara, ba ranar da mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam za su yi nasara. Saboda haka abin da kawai suke zato shikenan, daga wannan lokacin addini ya zo ƙarshe, babu maganar saƙo, babu maganar annabi, babu maganar addinin musulunci, komai ya zo ƙarshe. Kamar yadda Allah ce bal zanantum an lan yanqaliba ar-rasul wal mu'minuna ila ahlihim abada. Ce bal ba haka ba ne, kun dai yi zaton cewa da manzo da mu'minai ba za su ƙara dawowa cikin iyalansu har abada. Zuyina zalika fi qulubikum wa zanantum dhanna as-sawi wa kuntum qauman bura. Aka ƙawata muku haka a cikin zukatanku, kuka riƙa mummunan zato, kuma da ban kun kasance mutane ne halakakku. Wannan shine azzannu sau. Rika yi wa Allah mummunan zato, wanda an sani cewa yana daga cikin barahinun nubuwa, hujjojin da suke tabbatar da gaskiyar annabta a gurin malaman sunna, cewa babu wani wanda ya da'awar annabta alhalin ƙarya yake yi, ba annabin ba ne, face daga ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya wulaƙanta shi, ya ɓalɓalta shi, ya rusa aniyarsa, al'amarinsa ya zo ƙarshe. Duk wani wanda ya da'awar annabta ta ƙarya bai wanzu ba. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun Annabi yana da rai, Al-Aswad al-Ansi ya fara da'awar annabta. Yau yana ina? Sai dai a faɗe shi a cikin annabawan ƙarya. Haka nan Musailimatul Kazzab, Bisa da za a faɗe shi ma sai an ce al-kazzab, da wa ba a faɗi sunan shi ma sai an ƙara da al-kazzab, mugun maƙaryaci. Ina da'awar annabtarsa? Haka za ka biyo tarihi duk wasu wanda suka yi da'awar annabta, za ka samu cewa ba su je ko ina ba, al'amarinsu ya zo ƙarshe. To wannan sunna ce ta Ubangiji, kuma alama ce da take nuna cewa duk annabin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi daga wajensa, Allah yana bashi, yu'ayyiduhu bil ayat al bayyinat, Allah yana ƙarfafarsa da hujjoji bayyanannu, kuma yana bashi nasara akan abokan gabansa, yana sanyawa masu bin addinin sa, ya ba su izza, ya ba su ɗaukaka akan wanda ba su ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan ya tabbatar da cewa da gaske shi annabi ne daga Allah. In lokacin da Allah ya aiko shi, sama ya riƙa yi, gaba ya riƙa yi, ba baya ba. Tun lokacin da ya fito ya ce shi annabin Allah ne, inni rasulullahi ilaikum jami'a, tun daga lokacin gaba al'amarinsa ya yi ta yi, kuma har zuwa yanzu addininsa ƙara yaɗuwa yake, addininsa ƙara bazuwa yake, shiga yake duniya saƙo da saƙo. Alama ce ta cewa da a ce ba annabin gaskiya ba ne, yadda waɗancan annabawan ƙarya ɗin ƙarshen su ya zo a cikin takaitaccen lokaci, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ba mai gaskiya ba ne, da shi ma tuni tashi ta ƙare. To amma sai muke ganin kullum addinin Musulunci gaba yake ƙare, gaba yake ƙare, kullum nasara ce take bayyana, duk da irin ƙasƙancin da musulmi suke ciki, da raunin da musulmi suke da shi, da rarrabuwar da suke da shi, da jahilcin da yake ya baibaye su na addinin su da na rayuwa duka. Duk da wannan, shi addinin a karan kansa gaba yake yi, wanda yake nuna maka cewa addinin na Allah ne, addinin nashi ne, kuma shi ne yake ƙarfafarsa, shi ne kuma yake bayyana shi. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun walau kariha al-kafirun. Saboda Ubangiji shi yake yin wannan da kansa. Masu bin kallon muƙabalar, tunda ya yi amfani da logic ne, ba shi wannan mulhidi ne, bai dama akwai Allah ba, bare ka ja masa nassin Alqur'ani ko ja masa hadisi, sai dai ka yi masa amfani da hankali. To da wannan hankalin, tunda shi hankalin na banza ne, lalataccen hankali. Saboda haka da ya yi amfani da logic na hankali, sai gashi ya turbishe shi, ya yi bushi-bushi da shi, ya baje shi. A nan take waɗanda suke kallon abin a comment, wasu ma a nan suka bayyana musulunci, suka ce sun musulunta, duk da cewa lokacin da aka zo gabatar da muƙabalar, shi mai gabatarwa ya ce wannan muƙabalar ba manufar ta kira zuwa ga wata hayatin duniya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya alkawari lalle tabbas ya المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. Wannan abu ne da Allah ya riga ya rubuta, ya kaddara cewa manzannin Allah su ne za su yi nasara, kuma rundunar Allah ita za ta yi. Saboda haka zato ne na jahiliya ka riƙa cewa addinin Musulunci zai ɓace ko zai ja da baya ko za a abin da suke da shi na technology, duk abin da za su yi amfani da shi za su yi a banza ne. Na ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Saboda haka Allah ya riga ya zartar, ya yi hukunci, su je su yi ta kashe abin da za su kashe na dukiya, su yi ta kulle-kullen su, su yi ta rubuce-rubucen su, su yi ta yi. Addinin Musulunci gaba zai yi ta yi. Za ga kullum abin da suke zuwa da shi shine a duba a cikin al'ummar musulmi, a duba a ga waɗanne ƙungiyoyi ne da suke danganta kansu da Musulunci amma sun bar Musuluncin, wani abu daban suke. A duba a ga su wane ne, sai a ƙarfafe su, sai a ba su platform, sai a ba su dama, a ba su kuɗi, a kuma jawo su, a riƙa taruka da su, a ce ku ne masu son zaman lafiya. Su kuma waɗanda aka ga cewa suna kira zuwa ga Musulunci na asali, suna so su tsare wa musulmi huwiyyarsu, identity nasu, da su kuma sai a ta jifan su da muyagun kalmomi, Da su radicals ne, masu mummunan abin da masu tsaurabobi, akwai ɗariƙu, akwai 'yan salafiya, akwai 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kaza. Amma ka je ka karanta ka ga, suka ce waɗanda za su iya ba mu gudunmawa akan yaƙin da muke yi, suka ce sufaye. Sufaye waɗannan namu ne. Ɗazu aka turo min wani cikin 'yan uwa ya turo min wani report da wani ya rubuta, Jonathan something, ba zan iya tuna sunansa da gaba ɗaya ba, amma sunansa akwai Jonathan. Ya rubuta 2010, inda yake ba da shawarar cewa a nemo 'yan ɗariƙu, da su ne za a iya yaƙar musulmi, saboda su ne ba sa, inda za ka ba su kuɗi a yi maulidi, a yi bukukuwa, shikenan ba su da matsala. Inda za ka ci gaba da girmama kaburburan shehunansu da sauransu, ba ka da matsala da su. Wanda kake da matsala da shi su ne 'yan salafiya, 'yan izala, 'yan waye, 'yan waye. Su waɗannan sun ce sai an yi a musuluncin da annabi ya yi. To waɗannan su ne matsala. Saboda haka mu ja waɗancan a jiki, mu ce ku ne musulmi na gaskiya. Wani sufi a Sudan har alfahari yake, wai sun je sun zauna da Congress na America, America sun ce musu su ne musulmi na gaskiya, su ne suke kan gaskiya. Saboda haka za su yi aiki tare da su, za su yi aiki tare da su a murƙushe masu tsatsauran ra'ayin addini. Wai baka taɓa kayan kowa ba, saboda kawai ka ce kitabu was sunna shine matsalarka. Don me zaka ce kitabu was sunna? Kawai ka aje alqur'anin, ka aje hadisin, ka yi abin da ka ga dama, ka riƙe wasu kaburbura, ka riƙe wasu shehunne, ka yi ta bauta musu, to ba ka da matsala da kai. Da abin da ake yi ka ce halal ne, babu haram. Duk wani abu da aka zo da shi na fitsara ka goyi baya. In ma baka yi ba, to kakka soki masu yi, sai ka zauna da kowa lafiya. Sai a yi ta ɓata al'umma, a yi ta ɓata, suna ridda, suna komawa wata rayuwa mummuna. Ina ce mun lokaci yayi. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.